Shehu ɗan ƙwarai.
Gidan atamfa da shadda. Gidan leshi har Kamfala.
Shehu ɗan ƙwarai.
Gidan lafaya da gele.
Shehu ɗan ƙwarai, gida na material.
Shehu ɗan ƙwarai Investment, ka zo mu je. Gida na shadda, leshi, akwai gele. Material, Kamfala, atamfa ma. Akwai rahusa, kayan muna da sauƙi.
Batu na kaya ba za a kai mu ba. Shehu ɗan ƙwarai ba za a fi mu ba. Don mun ɗaga tuta, mu ne akan gaba. Mun yi gaba.
So lafiya? Da na ganki haka a firgice.
Ya ba za ki ganni haka ba? Mijina sai wulakanci yake min, duk inda muka gilma da shi idan shi yana kan 'yan mata.
To ai laifin ki ne, kalli fa irin sutura da kike sakawa.
Kamar ya kenan?
Ba kya saka sutura wanda zai ja hankalin shi, kamar irin kayan shagon Shehu ɗan ƙwarai.
Shehu ɗan ƙwarai?
Ƙwarai kuwa.
Hau jirgi kai tafiya ba, ba sai ka hau mota kai wahala ba, ba sai an yi kwanaki an ta jira ba. Ga sauƙi sauƙi ko Sani ba.
'Yan mata.
Shehu ɗan ƙwarai Investment.
Kan bala'i. Yara ta ci gida. Tun daga baya na gano ki ai.
Material, Kamfala, atamfa ma. Akwai rahusa.
Dawo da hankalin mijinki a kanki ta hanyar caɓa ado da suturu irin na zamani da ba a samunsa a ko'ina sai a shagon Shehu Ɗan Ƙwarai Investment. Mun shahara wajen samar muku da atamfofi irin na zamani masu ɗaukar hankali. Shiga shagonmu na Shehu Ɗan Ƙwarai domin tabbatar da haka, ko kuma a ziyarce mu a kantin Kwari kan titin Unity Road, gidan TM Yola, opposite CAC office, ko kuma lambar wayoyinmu 08057970000 ko kuma 08023234747. Shehu Ɗan Ƙwarai Investment, sauƙi da fita kunya.
Mu ake zance mun shilla duniya. Annur Islami maganin cuta daga Allah kunjiya. Annur Islami, Dakta Ibrahim ne ɗan Najeriya. Annur Islami masanin lakani daga tushe, sannadi na sadama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Aisha Najamu kamar yadda kuka sani.
Sunana Khadija Muhammad kamar yadda kuka sani.
Alhamdulillah, wasalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Muna mika saƙon godiyarmu ga ɗimbin kwastomominmu na faɗin duniya masu karɓar magunguna daga wannan cibiya mai albarka, suna samun waraka da biyan buƙata, musamman shahararren maganin da muka yi wa lakabi da Kilin Zakit, wanda magani ne mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Mutane da dama sun yi amfani da maganin nan sun samu waraka daga dukkanin abin da yake damunsu. Masu fama da matsala na rashin aihuwa sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun samu biyan buƙata. Masu fama da matsala na kankancewan al'aura sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya ba su lafiya. Masu fama da matsala na cushewar prostate ko kuma prostate enlarge sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Masu aikata istimna'i, wato masturbation, biyan buƙata da kansu, sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun daina aikatawa cikin yardar Allah. Masu fama da matsala na infection wanda ake kira STD sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau ƙarƙashin bincike mai zurfi na addinin Musulunci da kuma na zamani. Maganinmu na Kilinza ana samun shi a ofisoshinmu halastastu waɗanda muke da su a faɗin Afirka. Ofishinmu da ke Najeriya akwai a Lagos. Babban ofishinmu na a nan cikin garin Kano a kan titin Court Road, opposite da gidan mai na Amasco. Abuja, Daura, Funtuwa, Jalingo, Mina da kuma birnin Yola. Mun buɗe sabon ofis a nan cikin garin Tawa, a nan likitar Dello kusa da gidan Bala. Muna da ofis a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, sai Birnin Konni. Sai ofisoshinmu da suke Ghana, Accra, Kumasi. Muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire a nan birnin Abidjan. Muna da ofis a ƙasar Kamaru a nan birnin Duwala da kuma birnin Ngaoundéré. Sai ofishinmu da ke ƙasar Chadi a nan Injamena. Jama'ar da ke Libya suna iya samun magungunanmu a birnin Misrata, Tripoli da kuma birnin Sabaha. Ko kana nahiyar Europe ko Asiya, kana iya ɗaukar lambobinmu, insha Allahu za mu sadaka da ingantattun magungunanmu.
Matar mutum biyu,
Wata magana ga matar mutum biyu. Zancen yana da ruɗani, in ka bi sannu sannu za ka je ni mai nema. Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ayye. Matar mutum biyu, ayye. Ga matar mutum biyu. Ya an kai, yaya an kai hakan? Buɗe kunne ku jiyo zantukan. Waye mijinta ciki, waye mai gidan? Wai ko aljana ce matar gidan? Matar mutum biyu, matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ga matar mutum biyu. Duniya da kallo, dai da rai ba za ka daina mamaki ba. Kamar ita ce ɗaya nan zaune, can ma ga ta can tana haka zaune. Waye menene ne? Matar gidan ga menene ne? Ita ce ne ko ba ita ce ba? Koma dai menene? Wata rana sai an gane. Ranar da sirka za a ato ne, ranar idanuwa du an tsone. Mai gaskiya kwashi ba shi tsugunne. Ke matar mutum biyu, ki ji ki gani, wata ran za ki gane zance na. Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ayye. Matar mutum biyu, ayye. Ga matar mutum biyu, matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ayye.
Yawa Balkisu, to ni dai zan wuce. Ki koma daga nan kawai.
Anti, na zata nan zaki kwana.
A'a, ba zan kwana ba. Ki bar wasu na ta kwana a wajen Hajiya, ke kuma sai ki tafi can gida ki je ki kwana.
Anti, amma ina zaki je?
Kin manta alƙawarin da yake tsakanin mu cewar babu wannan tambaye tambaya?
Ban manta ba. Kawai sai na ga abin kamar yayi yawa ne.
Ba su yawa Bilkisu, ke dai kawai ba za ki fuskanci halin da nake ciki ba. Amma dai abin da nake so da ke, lallai lallai ki je gida ki kwana, sannan idan ki tashi tafiya ki kira ni a waya ki faɗa min cewar ga kinan za ki wuce saboda in samu in kira shi.
To shikenan. Allah ya kiyaye. Tabbas akwai abin da yake faruwa, amma da sannu zan sa ido har sai na gane menene. Daga nan kuma wasan zai fara.
Duniya da kallo, indai da rai ba za ka daina mamaki ba.
Ina jinki, me ya faru, me kuma kika yanke akan shawaran da na baki?
Kamar ta yadda kika faɗa, kina tafiya babu daɗewa, na kirawo shi na sanar da shi cewar Umma ba ta da lafiya. Babu daɗewa ya zo asibiti ya duba ta, daga nan ma har sai da ya mata alkhairi kafin ya tafi.
Ko baki faɗa ba na san me zai faru idan ya zo. To ɗaya ɓangaren fa yaya kuka yi?
Tare muka koma gida da shi. Na je na dafo abinci, na kawo musu. Kin san tana nan tare da yaran gabaki ɗayansu, na dafo abinci na kawo musu. Daga nan sai na sanar da shi cewar idan fa na je a can zan kwana.
To ya amince ko yaya?
Ya amince ba tare da ɓata lokaci ba saboda ya la'akari da irin shaƙuwar da take tsakanina da Umma.
Amma dai kin san dukan ku ba zai yi ku kwana a asibiti ba. Ya kamata a cikin ƙannen ki tura mishi guda ɗaya ta kwana a gida, hakan ne zai sa ba zai iya dawowa da sassafe ba har sai kin dawo.
Haka ne, na yi tunanin haka. Shi yasa na kira Bilkisu na faɗa mata cewa lallai lallai idan za ta fito daga gida ta tabbatar da cewa ta kira wani kafin ta koma.
Hakan ma ya yi kyau.
Matar mutum biyu, ga matar
Amma kuma
Barista, tabbas babu adalci cikin al'amuran manyan ƙasar nan tamu. In ba haka ba, ta ya za a yi mutum ya aikata laifi mai girma irin wannan, kuma wai a ƙyale shi ya ci gaba da yawonsa a cikin gari ba tare da an ɗau wani hukunci a kansa ba?
Wato Sadiq, ni kaina na yi mamakin wannan abu. Domin da suka gaya mun sai da na bi hanyoyi da dama sannan na tabbatar da sahihancin labarinsu.
To amma kai yanzu wani irin taimako kake so na yi maka akan wannan kes ɗin?
To, kamar yadda dai na gaya maka, lokaci ya yi da ya kamata a ji muryoyin jama'a akan irin wannan al'amarin. Kuma Za a yi hakan ne kawai ta hanyar ku 'yan jarida.
Haka ba matsala ba ne. Amma kuma abin da nake tunani da zai ba mu matsala shine ba zai yiwu na sake faɗin komai akan wannan kes ɗin ba. Dole sai na ji daga bakinsu.
Dama sai da na shirya haka. Yanzu mataki ɗaya ya rage mana, mu ji daga gare su. Su yadda za su yi magana da 'yan jarida.
Normal, in dai sun amince wannan ba matsala insha Allah. Ina mai tabbatar maka da cewa zan baka goyon baya 100%.
To, na gode abokina.
Ba matsala insha Allah.
Na gode.
Ka dawo.
Yanzu za mu je in aje ka ne ko kai anan zan baka?
Wallahi akwai wata mai abin nan anan. Ina so zan ɗan tsaya in karɓi abinci saboda iyalin na bata nan.
To ba matsala. Na gode.
Ba damuwa Yawa, thank you.
Sai mun yi magana.
Kai ashe baka da tunani? Ashe baka da lissafi kwata-kwata a rayuwarka? Kaman shiru daɗin wa. Ka san irin hanyoyin da na bi wajen kwato ka? Har da zaka zo ka sake fuskarka yarinyar nan ta ganka, wai har ma ka ce zaka tsaya ka ja mata kunne? For what?
No, gani kawai yana da kyau yarinyar ta gane bambancin da ke tsakanin arziki da kuma talauci shine kawai da.
Talaka shiru. Talauci da arzikin wa? Wallahi idan ka sake yin kuskure har aka sake shiga hannunsu, wallahi zan cire hannuna akan ka kwata-kwata, ba ruwana da kai, ka je can ka karata.
Amma da
Daɗin me? Ka mun shiru na ce, kuma ka tashi ka bani guri. Tashi ka bani guri.
Matar mutum biyu, wata magana ga matar mutum biyu.
Wannan haka ne, Al-Yusra sabunta rabo. Da ganin na ƙwarai ba tambaya kyan alkawari.
Assalamu alaikum.
Barka da zuwa.
Barka dai baba.
Dakta, muna so ka ba mu shawara ne game da yadda za mu kare kanmu daga saurin kamuwa da cututtuka.
Dakta, muna miki barka da zuwa. Maganin
cutar nan mai kare garkuwar jiki.
To shine muke so mu ji, kuna ba da magani kuma ana warkewa din?
To dan mutum ya kamu da cutar sanyi, ta ya zai gane ya kamu da wannan cuta ta sanyi?
Yau kimanin shekara 10 kenan da muka yi aure, ba mu samu haihuwa ba.
Mu mutane Maiduguri wannan muna so kai mana magani na istiminai. Menene istiminai?
Ya za a yi mu da muke ƙasashen ƙetare mu riƙa samun magungunan?
Akwai hanyoyi da dama waɗanda za a kare kai daga saurin kamuwa daga cututtuka. Amma hanya mafi sauƙi ta farko ita ce tsafta. Domin tsafta cikin kaso 100 tana madadin kaso 50 na samun sauƙin cututtuka idan al'umma suna yin ta. Shi ya sa ma cibiyar Al-Yusra ta ba mutane dama cewa su ba da kaso 50 gurin karɓar maganin idan sun warke, bisani su zo su ciko ragowar kuɗin a bisa yarjejeniya wadda ake da al'umma, kuma alhamdulillahi an samu nasarori. Duk yayin da aka ce ƙwayoyin halittar mutum ta samu matsala na ɓangaren namiji ko mace, to fa ba zai samu haihuwa ba. Amma akwai taimakon da muke bayarwa da izinin Allah, Allah yana shiga hidimar ana samun lafiya. Matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin ƙafa, kasala ko yawan bugun zuciya, ko kuma yawan mantuwa, ko kuma tsinkewar mani ya hana mutum haifuwa. Wannan duk yana ɗaya kaɗan daga cikin illolin da istimna'i yake haifarwa a jikin ɗan adam, ko rama ko yawan ɓacin rai ko bugun zuciya. Za a iya samun magungunan mu a duk inda mutum yake a faɗin duniya, muna tura su cikin aminci da izinin Allah. Sannan za a iya samun babban ofishinmu da ke nan cikin garin Kano kan titin Zoo Road. Sannan ana samun mu a cikin garin Kaduna. Sannan za a iya samun mu cikin garin Maiduguri, za a iya samun mu cikin Sokoto, za a iya samun mu cikin Taraba, sannan ana samun mu a cikin ƙasar Nijar a Mara da Yamai. Idan ka je ƙasar Libya za a iya samun mu a cikin birnin Tripoli. Muna alfahari da ku al'umma, muna godiya.
Lambar mu guda Al-Yusra mun dogara ne fagen magani.
Wannan haka ne, Al-Yusra sabunta rabo.
Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kware wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna bada maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata ɗaya da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata, wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali, Da kuma daukewar sha'awa da ciwon jijiyoyi da yawan kasala. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai sa kankancewar gaba, mai sa fitar farin ruwa a gaba, matsalar sanyi na mara na mata. Muna ba da maganin hepatitis A da B da kuma C da ciwon koda, hawan jini, diabetes type 1, type 2. Duk muna ba da maganin su kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Muna da babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State. Sannan muna da reshi a jihar Kano. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Niger a garin Yamai. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Niger a garin Diffa. Muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah.
Ayye, matar mutum biyu.
Sannu mom, ya jikin?
Sauƙi.
Allah ya ƙara sauƙi.
Wai Husna, har yanzu Bilkisu bata dawo ba ne?
Ai ko bata dawo ba. Ai ta je gidan anti kuma yanzu ai yayi wuri a ce har ta dawo.
In koma dai menene, wata rana sai an gane. In ranar da sirka
Yar halak. Yanzu ko nake tambayan ki.
Sannu mami.
Mai gaskiya kwashi
Sauƙi, alhamdulillah.
Yanzu na har kin dawo?
Eh, na je na dawo. Menene naki a ciki?
Kamar ya me kake hayayyako min daga tambaya? Yanzu har kin je gidan anti kin dawo?
Eh, na je na dawo.
Fes garas.
To ko a asibitin ma sai kun nuna halinku?
Mom, ki ƙyale ta don wannan inda bana mayan mata ko wallahi Allah.
To ai ni matuƙar ma kuna tare da ni, hutun da aka ce ma in samu ba zan same shi ba.
To mommy, daga dawowa na ko zama ban yi ba fa ta fara tambaya na kamar ta wani aike ni.
Eh din.
To ni a gaskiya sai dai ku zaɓi ɗaya wanda zai kwana nan. Domin ba zan iya kwana da ku dukkan ku biyu a cikin nan gwajin ba. Sai dai ɗayan ku ya kwana da ni, ɗaya kuma ya tafi gida ko ya tafi gidan yayarsa.
Shikenan ma fakat ita ta tashi ta tafi, ni ina nan.
Na ji, zan tafi.
Ka ce ta shiga taitayinta kenan.
Haba malam. Ai magana yanzu kafin fa na fito a gidan ta shirya abin kumallo tsaf. Amma ni ban taɓa ɗauka cewa za ta canza irin haka ba. Dama duk ta iya irin wannan abubuwan.
To ai ka san su mata ba abin da suke tsoro duk duniya irin kishiya. Ita yanzu da kai mata kishiya, wadda duk yadda kake so ta yi maka.
Ai na ga alama. Amma fa batun ƙarin aure yanzu na sa ɗan ba.
Sai ka ce gaske.
Ha? To baka ji wani mawaƙi yana cewa daga zangar wasa ba?
Wai duniya labari.
Yanzu ma gidan nake so in koma.
In koma dai menene, wata rana sai an gane.
PA. Wato alal haƙiƙa inda na san cewa fitowar wannan yaron ba za ta bani farin ciki ba. Kwata-kwata da ba zan ba da goyon baya in ta wahalar da kaina akan sai na ga ya fito ba.
Haka ne ranka ya daɗe. Amma ina so ka sani hannunka baya riɓewa ka ce za ka cire ka yada. Kuma koma dai mene ne, Amar ai ɗanka ne ranka ya daɗe. Masu iya magana suna faɗin naka sai naka.
To naka sai naka, nakan sai dinga baka matsala. Kullum ni kenan ba ni da farin ciki na yanzu ko na anjima. Babu wani dalili zan samu salama a cikin zuciyata. Kullum tunanina ban san me zai je ya aikata yanzu ko anjima ba fa.
Allah taimake ka, ni fa a shawarce gani nake abin da ya kamata mu yi, mu bi wata hanya ta daban.
Wace hanya ce PA ba mu bi ba? Wace hanya ce kake ganin ba mu bi ba da ya kamata yanzu mu bi ta don mu samu sauƙi?
Barista Ismail mun yi magana da shi ya faɗa min. Ya ce matuƙar ana yin kes a kotu, in dai har masu ƙara suka janye, to wannan shi yake nuna alamun kes ya zo ƙarshe.
Malam, me kake a cikin ofis ɗina?
Barista kenan. Ai kamata ya ka tsaya ka ji me na zo da shi.
Ba na buƙatar jin wani abu daga gare ka, don haka tashi ka fita min daga ofis.
Barista, ai da ka tsaya ka saurare shi,
Ka ji abin da ya zo da shi.
Babu wani abu da zan saurara. Kai ma bai kamata ka bashi fuska har ya samu damar zama a cikin ofis ɗin nan ba. Ka san inda ni ne ba zan yi haka ba.
Ba wani abu ne ya kawo ni wurinka ba. Ina so ne in baka shawara.
A tunaninka har akwai wata shawara da zan nema a wajen mutum irin ka?
Mutanen nan mun bi su. Mun bi su, wani irin bibiya ne ba mu yi musu ba. Mutanen nan har kuɗi na ɗauka na ba su naira miliyan 1. Sun ƙi sauraron mu. Ya kuke so mu yi?
Allah ya taimake ka, akwai hanyoyi da dama da ake iya bi a tirsasa mutum matuƙar ana so ya yi abu. Ni abin da nake buƙata, ka bani dama. Matuƙar ka amince min, to ka bar komai a hannuna, ni zan aiwatar.
PA, in dai wannan ne, goyon baya kowace iri ce na baka, matuƙar za ka kawo ƙarshen wannan matsala.
Godiya nake ranka ya daɗe. Godiya nake.
Me zai hana ka ba wa Maryam shawara da mahaifiyarta akan cewa su haƙura da wannan kes ɗin? Sanin kanka ne cewa ba za su iya yin nasara akan Honorable ba. Kuma kaga a ta ɓangaren su, kaga shikenan sirrin su ya rufu.
Kai menene matsalarka da halin da suke ciki da har zaka damu?
Ina so ka san cewa Maryam mace ce, kuma fitar wannan abin zai iya ja mata baƙin jini a cikin mutane. Kuma ko da ka yi nasara akan wannan kes ɗin, ka gane cewa kai kaɗai ne ka yi nasara, amma ban da su. Ba na so ka tsaya tsayin daka wajen ganin ka tona sirrinta. In ka yarda, to shikenan. Idan kuma baka yarda ba, na barka lafiya.
Wai ranka ya daɗe, ni tun da muke ma'amala da kai ka taɓa sa ni abu na felin ɗinka?
Taurin kai ba taɓa yi ba.
To amma ya aka yi ka zo baka faɗa min aikin da kake so na yi maka ba, kuma kana ta yi min wani kashedi, kai baka so a samu matsala, kai kawai in aka ce ma abu za a yi za a yi, takamaimai ban ma san wani aiki kake so na yi maka ba. Wow.
Matar mutum biyu, wata magana ga matar mutum biyu.
Assalamu alaikum. Ya Allah, duk bakin da ka tsaga, kai kake ba shi abinci a cikin taskar. Suna na Gambo. Ko da gwaji, wannan sunan nawa ya gagara kai haye nasa. Dole sai an haɗa da tagwaye. Maganin cutar HIV da na sikila na kirki wanda yake amfani a gida ake samunsa. 'Yan maganin da suke cika baki a wannan maganin na HIV suke faɗin cewa za a warke a ƙasa da wata 3 da kwana 9 ko kuma ɗan ƙaramin lokaci. Da wannan chemical ɗin suke amfani. Amfaninsa yana canja mutum jini ne ya gurɓata masa shi. Lokutan da suka ƙiyasta masa in ya ƙare, in ya je asibiti ya auna a ranar ba zai ga cutar ba. Bayan kwana 2 idan ya koma ya sake aunawa zai ga ta dawo. Chemical ɗin ya ɗan yi amfani na tsawon wannan lokaci. Cibiyar Almubarak ba ma ba da irinsa. Duk ƙarfin cutar sikila da tsananinta a jikin mai ita, idan ya sha wannan maganin yana rabuwa da ita da yardar Allah. Maganin yana da tsananin ƙarfi a jikin mai cutar sikila, ko da kariya ko normal, ko tana sa a ƙara wa mutum jini ko ruwa. Yardar Allah in ya sha wannan maganin take ke kore cutar ta zama tarihi a jikinsa. Idan Allah ya halicce ka jininka AS ne, da yardar Allah in ka hau kan wannan maganin kana amfani da shi, jininka yana komawa AA da yardar Allah. Malama Ikilas, ya ɗanɗanonsa yake?
Tabbas wannan maganin ba shi da ɗaci, ba zartsi, kuma ba shi da bauri. Kuma wannan maganin a duk jihohin Najeriya state 36 muna da wakilanmu na dindindin wanda za ku same shi a gunsu a kai tsaye.
Haka kuma wannan maganin na HIV da na sikila wanda nake ba da shi ake warkewa, Gwadajjen magani ne. Kuma wannan maganin a ƙasar Saudiyya da ƙasar Nijar da ƙasar Kamaru da Chadi, duk inda kuke a cikin waɗannan ƙasashe in kuka yi magana, muna da wakili na dindindin wanda za ku samu maganin nan kai tsaye a gurinsa. ₦6,000 ne wannan jarka guda ɗaya. Amma mai cutar sikilar ya sani ba fa jarkar nan guda ɗaya ce zai sha ta masa amfani ba. Sai ya faɗi adadin daɗewar sikilar, za mu gaya masa adadin robobin da zai amfani da su.
Assalamu alaikum al'ummar duniya, musamman Nijar, Libya, Ghana, Saudi Arabia da kuma shauran ƙasashen duniya ga baki ɗaya. Har kullum sabanta magungunan ta hanyar bincike da ilimi tare da ƙwarewa ga kowane irin cututtuka domin nemo sauƙi ga al'umma. Wannan shine babban burin cibiyar mu ta Alhabib.
Idan ana maganan ado, da uba ake ado, amma ni albishirin da zan yi wa 'ya'ya mata a wannan lokacin shine ni da cibiyar Alhabib nake yin nawa adam domin samanta ingancin lafiyata da kuma rayuwar ma'aurata.
Da a cikin cibiyar Alhabib muna ba da magani ne a bisa bincike tare da koyarwa ta addinin Musulunci.
Magungunan mu suna tasiri sosai wajen yaƙi da wannan ƙwayar cutar nan mai karya garkuwar jiki, wato HIV. Sannan maganin mu yakan zama kariya ga mai ɗauke da wannan cutar ya samu sauƙi cikin ƙanƙanin lokacin bi izinin Allah.
Ba mu tsaya iya nan ba, mun sake natsawa cikin bincike domin gano wasu itatuwa wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka maganin bil'adama a cikinsu, musamman masu ɗauke da cutar istimna'i wanda yake haifar da matsaloli ciki tare da yawan mantuwa, ciwon zuciya, ƙanƙancewa al'aura, tare kuma da saurin inzali lokacin kusantar iyali, yawan kasala da kuma sauransu. Sannan muna bayar da maganin ciwon sikila, hawan jini, ciwon ƙoda da kuma maganin basir kowane iri, tare da ciwon hanta, matsalar sammu ko kuma sihiri.
Shin ko kun san wani irin tanadi cibiyar Alhabib ta yi wa 'ya'ya mata kuwa? Muna ba da maganin sanyi mai da tsohuwa yarinya da kuma maganin karyewar gashi, maganin ni'ima da kuma na shafar aljanu da kuma sauran matsalolin mata, kuma a sha a warke bi izinin Allah.
Muna garin Kano, Gandun Albasa, daga jirgin ƙasa.
Hanyar zuwa Sharaɗa da kuma bankin UBA.
Aminu Inuwa Plaza, saman Bene, shago mai lamba 20.
Sannan muna tura saƙonmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Ta ɓangaren mutanenmu waɗanda suke ƙasan Saudiyya, muna da wakilin matan. Ku yi masa magana a WhatsApp a duk inda kuke a cikin Saudiyya. Insha Allahu magani zai isa inda kuke.
Cibiyar Alhabib tana yawa kowa da kowa godiya.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da haka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Muraɗi wanda ka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu garan shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, a Suriya aljanu kala kala ne. Akwai na gamo, akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗiya mata armi, yawanci za ga bai barin mace ta yi armi. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana ta haihuwa ne kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai hana mutum ci gaba. Wani za a ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya koma baya. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. To yadda al'amura na yake, a ce aljani ya zuba ma cuta a jiki ko ta waya ko a fili, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo, za ka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani. Idan ana son ƙarin bayani kuma za a iya kiran lambobinmu kamar haka. Sannan duk inda kake a faɗin duniya da ke sai ka zo inda muke ba. Kana gidanka ma za mu iya gudanar ma da aikin ka da izinin Allah ka samu waraka insha Allah.
Ayye, matar mutum biyu.
Me kake so a yi ma?
Taurin kai.
Eh.
Kai wakilina ne na amana.
Wannan haka yake.
Ni ne shaida. Saboda haka wannan karan ba kisan kai za ka yi ba. Abin da nake so ka yi, barazana za ka je kai min, amma barazana ta kisa.
Barazana?
Idan Allah ya sa sun ankara, to shikenan sun sha. Idan kuma ba su ankara ba, suka sa taurin kai, to sai ka je ka kaddamar musu.
So, abin da nake so na ji yanzu, a ina ne? Da rana ne ko da safe ko da daddare?
Da kyau taurin kai. Ka natsu, ka je ka saurare ni. Dan Allah ya kai mu an jima da dare, zan ɗaga waya in kira ka. Da kaina zan ɗauke ka a mota in kai ka ƙofar gidan inda za ka gabatar da aikin.
Waldan ranka ya daɗe, kar ka damu. Ni kuma na yi maka alkawari zan sa yara marasa ji ƙananu wanda ba su ɗauki son kai a bakin komai ba.
Su yi maka aikinka.
Da kyau, godiya nake.
Na gode, ranka ya daɗe.
Gargaɗi na a wajenka, ka riƙe mana sirrin.
Baka da matsala.
Shikenan.
Sai na ji kiranka.
Sai ka ji ni.
Thank you.
Ya dai? To, da alamu dai kamar kana cikin damuwa ko?
Babu wani abu na musamman da yake damuna. Kawai dai abubuwan ne suke ban tsoro.
Na tabbatar da cewar akwai, sai dai idan baka son ka faɗa ne.
Wani kes ne yake ƙoƙarin tayar min da hankali sakamakon son zuciya da rashin tsoron Allah na masu madafun iko a ƙasar nan. Abubuwan gaba ɗaya babu tsoron Allah a cikinsa. Saboda haka ne abubuwan ƙasar ko da yaushe suke koma baya.
To, Allah ya gyara mana.
Amin summa amin.
Duk ƙasar da aka fifita alfarma sama da cancanta, dole ne za a rinka samun abubuwa suna faruwa akan al'umma wannan ƙasa.
Ai ko alfarma ta zama ruwan dare a ciki da wajen ƙasar nan.
To, sai dai kawai mu yi ta'adda Allah ya gyara mana.
Duniya da kallo, in dai da rai ba za ka daina mamaki ba. Kamar ita ce ɗaya nan zaune.
Ki da Allah, me yasa ke baki rabuwa da hauka ne? Me haka wai?
Dauda, ni kake yi wa tsawa?
San bacci. Ma gane ke wace ba.
To dan kana bacci da ka tashi, ai ka san dai ni ce zan shigo ɗakin nan.
Ki haƙuri.
Ba na son haka, ka sake min tsawa, ba na son haka. Dan turaren da nake sawa na ƙanshi, in an shigo gida aji yana ƙanshi, shi ma so kake ka hana ni komi.
Ce ki haƙuri, dare ne ya ɗaga murya ki haƙuri.
Wa ya jawo? Na ɗaga. Kar ka sake yi min faɗa, don ni ko a gidanmu ba a min faɗa. Ba na so. Koma ka kwanta.
To.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Muje. Are you mad? Muje ma.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi.
Muje mana.
Dan Allah ku haƙuri.
Ga su nan. Kai!
Matar mutum biyu, wata magana ga matar mutum biyu. Zancen yana da ruɗani, in ka bi sannu sannu za ka je ni mai nema.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, san da dawa.
Me yake faruwa? Lafiya kuwa?
Ai tun da kai tafiya yau kwana 3 yake ta fama da rashin lafiya. Gashi mun yi magunguna da dama ba mai nasara ba. Ni kuma ya kasa yi min bayanin me yake damun shi.
Eh to bari na zaki da shi. Kin san an ce ciwon ɗa namiji na ɗa namiji ne.
To shikenan.
Me yake damun ka?
Wallahi dan kwana biyun nan ne ina fama da ciwon zuciya, ga kuma ciwon baya, ga kuma rashin nutsuwa, ga yawan mantuwa. Ko da da daddare bana iya danna waya ko kuma na yi karatu. Ga zazzaɓi kuma ga ciwon ido.
Na fahimci abin da yake damun ka. Kana yawan aikata istimina'i ko?
Kai. Amma ya aka yi ka fahimci haka?
Abubuwan da ka faɗa min ba iya su kaɗai istimina'i yake haifarwa ba. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, fitsari kaɗan-kaɗan, rabi da rabi. Sannan za ka iya ganin ƙuraje a al'aurarka, za ka sami yawan kasala a jikinka.
Ƙwarai da gaske duk ina fama da wannan matsalolin.
Abubuwan da istimna'i yake haifarwa ba iya kan maza kawai ya tsaya ba, har mata ma yana faruwa da su. Ɓangaren mata, musamman masu aure, yana iya hana su haihuwa. Sannan yana iya ɗaukewa mace sha'awa ga baki ɗaya. Sannan abu mafi muni shine yakan iya rikitar da zuwan al'adanta. Wannan duka matsalan istimina'i ne. Kana da buƙatar likita.
Sosai ma.
Doctor, cibiyar Al'ansar tana da magani yankan shakku akan cuta mai karya garkuwar jiki.
Za mu ba ku magani tsawon kwana 40. Maganinmu a iya cibiyar mu ta Al'ansar kaɗai ake iya samun maganinmu.
To jama'a, muna yi muku albishir da cibiyar Al'ansar tun daga tsakiyar ka har zuwa tafin kafa. Muna yin bincike matuƙa kafin mu ɗora koma wane ne akan maganinsa, domin babu wata cuta da Allah ya saukar wanda bai saukar da maganinta ba.
Domin samun sauƙinku, za ku iya biya biyu akan kowanne nau'in ciwo don samun waraka da izinin Allah.
A Najeriya kuma za ku samu adireshin mu a Kano,
Sharaɗa Ja'in daidai gidan man ɗan Marna.
Taraba Jalingo,
Za ku same mu a Bardawe.
Abuja,
Muna mararraban Nyanya Orange Market.
Lagos,
Muna da wakili da zai iya kai muku saƙonku duk inda kuke cikin aminci.
Sai kuma jihar Gombe.
Muna tashan Duku Alhajin Yara Plaza.
Sai a ƙasar Nijar kuma Maraɗi.
Muna masallacin Jingili kan Benin Jano.
Sannan a cikin Algeria
Muna Tamanrasset kasuwar Tafsit.
A Libya kuma za ku same mu a Tripoli, Misrata da kuma Sabaha. A ƙasar Cote d'Ivoire kuma ku same mu a cikin Abidjan.
Awwalin nan magana nake maka yanzu haka. Eh, ya mutu. Yanzu haka an gama yi mai hisabi yana wuta. To mutane irin su Awwalu wanda suke hana wasu su ci abinci, ai su da sun mutu ba jira, kawai wuta Allah ke tura su.
Wannan gaskiya ne ba mata.
Ai dole mu mahaifiyar shi addu'a.
Dole ne.
Allah zargi ina.
Allah zargi.
Sun cutar da kai, sun cutar da mahaifiyarka.
Waye gaya muku cewar ya mutu?
Wannan wani irin magana ce wannan kike gaya min?
Sai haƙuri. Awwal ne dama aka tsinci gawarsa. Awwal ya mutu. Awwal ya mutu. Sai dai haƙuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Khadija ta rasu. Khadija ta mutu mama.
Wanda nake nema da shari shine ya taimaka min a lokacin da nake neman taimako. Wanda nake wahala ya kasa fidda ni a halin da nake ciki.
Lu'ulu'u zango na bakwai.
Wallahi ba za mu taɓa shiga aljanna ba har sai dai idan mun shiryu mun gyara halayenmu.
Kuɗin nan duka mun samu ta hanyar haramu mata ake kai ma, kaga ba mu muka ci ba.
Duk abin da kuke faɗa a kunne na.
Duk abin da ka ji mun yi wallahi laifin Abba ne.
Ƙarya kake yi bawa mata.
Sai mun haɗa ku da 'yan sanda sun kama ku, sun je sun kulle ku, sun gwara kawunan ku.
Ka tabbatar sai an yi magana cikin nan.
Shi wannan cikin naki ai na Abba ne ko?
Wannan cikin da ke jikin Abu naka ne bawa mata.
Kar ka manta kwanaki fa da kai muka je asibiti aka wura aka ce ni ban da lafiya, ni har abada ma ba zan taɓa haihuwa ba.
Ni na tabbatar da wannan cikin da ke jikin Abu naka ne bawa mata.
Tashin hankali ne fa.
Ba laifin mu ba ne.
To laifin waye?
Ba zan iya ba dan ba halina ba ne.
Ban gane ba za ka iya ba, menene ba halinka ba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka ruwa mana asiri, ka ruwa mana asiri dan Allah.
Burga ce kawai, babu wani mataki da za su iya ɗauka a kanmu. Kun gane ta? Ni dai abin da na sani, ina raka abbacin abinci wurinta.
Haba ba mata, ka faɗi gaskiya mana.
Yaya za a yi da maganar wannan cikin?
Yanzu a gaban maƙiyina wanda baya ƙauna ta a wani za ka zo ka ja man sharri.
Shirin Lu'ulu'u zango na bakwai zai ci gaba da zo muku daga ranar Asabar 13 ga watan da muke ciki na shekarar 2024 da misalin ƙarfe 8 na dare a YouTube channel mai suna Kannywood Exclusive TV.